ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. نعم.
ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتها الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدينا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدينا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
To idan dai ana tare da mu jiya, wannan aya mai albarka ita ce muka karanta a ƙarshen karatunmu, kuma mun fara ɗaukanta daki-daki, lokaci ya mana sai muka ƙarasa fassarar, muka ce yau mun zo insha Allahu sauran abubuwan da ya kamata a ɗan faɗa insha Allahu za a faɗe su. Jiya dai mun faɗa cewa da yawa daga cikin malamai na tafsiri, mun faɗi Abdullahi bin Abbas a matsayin jagoransu, ya faɗa cewa ita wannan aya ta sauka ne a kan manyan sahabbai Abubakar, Umar, Usman, Ali. Kuma mun kawo ruwaya da Sayyidina Ali dan Abi Talib yake cewa yana fatan a ce wannan ayar a kansa ta sauka, shi da ɗaya daga cikin sahabbai waɗanda su ne al'asharatul mubashshara bil janna. Kuma mun ji dai irin bayanin da muka yi dangane da matsayin sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda ya kamata cikakken musulmi ya mutunta su kuma ya kimanta su. To bayan wannan, jiya a wajen fassara mun faɗa cewa wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha. Wannan mun fassara ta amma ba mai bayani ba, cewa bayan sun shiga aljannar, ‘yan aljanna za su je godiya ta tafi daga Allah subhanahu wa ta'ala alladhi hadana li hadha, wanda ya shiryar da mu zuwa wannan abu. Haza sai mai tafsiri ya fassara shi da al'amali alladhi haza jaza'uhu, shine aikin nan wanda sakamakonsa shine shiga aljanna. To ita wannan aya mai albarka tana cikin ayoyin da suke zama jigo na aƙidar musulmi Ahlus sunna, saboda kamar yadda muka sani a cikin tarihin musulunci an samu ƙungiyoyi kala-kala wanda suka zo da aƙidu daban-daban. Waɗansu aƙidun cutarwa ne ga addinin musulunci, wasu kuma wato zagon ƙasa ake wa addinin musulunci. Kuma ga dukkanin alamu wa'annan aƙidu ba wai kwanciya suka yi ba, domin ana sake musu salo-salo. Ɗaya daga cikin wa'annan munanan aƙidun da suka faru tun zamanin sahabban manzon Allah shine aƙida ta alƙadariya. Aƙida ta alƙadariya. Su ƙadariya wato ita ce ƙungiya ta farko-farko da aka fara samu addinin musulunci, waɗanda suke cewa ɗan adam in ka gan shi a aljanna to shi ne ya ƙirƙiri aikinsa da kansa, babu taimakon Allah a ciki. In kuma ka gan shi a wuta to shi ne da kansa ya ƙirƙiri aikinsa ya kai kansa wuta. Wato kamar abin da suke cewa a Hausance, bayan Allah ya halicci halitta ɗan adam, to sai Allah ya zara hannunsa gaban ɗan adam ya ƙyale shi kawai. So ka in ka ganka a aljanna aikinka ne kai ka, ba wai taimakon Allah ba ne. Wanda mu kaga aqidar mu shine ko me ma me kake aikatawa ko ma menene, to Allah ya sani, kuma akwai ikon Allah na yardar abin ya faru. To amma su yan akadariya sun tafi akan cewa a'a, kawai in kaga mutum a aljanna aikinsa ne ya kai shi, babu taimakon Allah subhanahu wata'ala a ciki. To wannan aqida tun zamanin sahabbai ta faru, wanda idan kuna karantawa hadisin nan na biyu, alhadisul mashhur, hadisu Jibril, wanda Imam Muslim ya fitar da shi, sababin faɗar hadisin saboda bayyana waɗansu 'yan ƙadariya ne, wanda sahabin da ya roto hadisin ai kaga ya ji ne daga wajen Umar ɗan Khattab, shi kuma yayi an abin ya faru ne a gabansa cewa Jibril ya zo har yayi tambayoyi kala-kala, a cikin ma akwai akhbirni anil kaza anil qadari da wa an tumina bil qadri khairihi wa sharrihi. To wannan maganar raddi ne zuwa ga waɗancan 'yan ƙadariya. Asalin hadisin tambaya ce aka yi akan cewa wato wasu mutane suna nan suna cewa babu kaddara, kawai duk abin da kaga ya faru innama alfi'lu unufun, kawai mutum ne ya fare shi a nan take. To wannan magana tana da matuƙar muhimmanci.
Domin har zuwa yanzu waɗannan aƙidu ana canza musu salo, ana canza musu riga, ana musu kwalliya, ana sake jefo da su cikin jama'a musulmi. Wanda bai gane ba zai ɗauka ko ilimi ne na falsafa ko gwaninta ce, sai ya zakalkale ya shiga ciki, sai kuma ya yi nisa sai ya gano ya ɓata ɓatan da ba zai dawo shirya kyakkyawa ba. To wannan ɗan gurguje kenan wannan wato ainihin ɓangare na aya. To shine Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana cewa su suka ce alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ba zai yi mu samu shiriya zuwa kyakkyawan aiki ba da ba dan Allah ta'ala ya shiryar da mu ba. A nan akwai nahau, shine mallam ya ce da mu hazfu huzifa jawabu laula, an shafa jawabi na laula lidilalati ma qablahu alaihi, domin jumlar da ta gabaci laula ta yi bayanin menene jawabin ita laula din. Wannan ma yana ɗaya daga cikin gwaninta ta larabci cewa ana shafe jumla sukutum a cikin zance saboda wani dalili na musamman. Ba a son attakarar, yawan maimaita magana, yawan maimaita magana. Yanzu ita wannan da ba dan alkur'ani ba ne mai girma, in kana so ka samar da jawabin laula cewa za ka yi wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allahu ma kunna linahtadiya. To aka ga an maimaita ko? To qur'ani ya fi ƙarfin yayi wannan takarari din wanda la fa'ila tahtahu, ba wata fa'ida a cikin sa, ba zai yi ba. To shi sa sai aka shafe jawabin laula a nan wajen, domin jawabin ta jumlar da ta gabata za ta yi mana bayanin jawabin. So ka sai ka kaddara ma kunna linahtadiya a bayan laula an hadana Allah, wato da ba dan Allah ya ga dama da ni'imarsa ya shiryar da mu ba, to ba za mu shirya ba. To a nan wajen malaman tafsiri kamar da Imam Suyuti ya faɗa a cikin littafinsa Al-Itqanu fi Ulumil Qur'an, yana cewa na karanta littafi na Tafsirul Kashaf na al-Imamu Az-Zamakhshari, ya ce saboda gwanintar malamin ya ciccusa aƙidu na mu'tazilanci, amma ban iya ganewa ba sai da na yi amfani da basilla ina ƙwaƙulo su, ina ƙwaƙulo su, saboda gwanintarsa. Domin duk sanda mutum zai karanta tafsiri na Alƙur'ani wanda yake da alaƙa da balaga, to dolanka ne sai ka karanta Alkashaf. Wannan mutum ko yana so ko baya so haka abin yake. Tafsiri na Alkashaf na Imamu Zamakhshari ƙarshe ne a babi na balaga, tare da cewa kuma shi ɗan mu'tazila ne. To shi sa duk lokacin da aka zo magana a kansa ana faɗakar da mutane a lura ga abin da Imamu Suyuti ya faɗa, kuma haka malamai suka ce. To a daidai wajen wannan ayar, tunda shi ma mu'tazilanci ya ɗauki aƙida ta ƙadariya ya yi tallata an santa, domin da ƙadariyanci da murji'anci duka akwai 'yan mu'tazila da suka ɗauke ta, amma sun fi yadda da ƙadariyanci fiye da murji'anci. Shi yasa duk ɗan ƙadariya ba za ka ce masa ɗan mu'tazila ba, domin ya girma mu'tazila. Amma duk ɗan ƙadariya za ka iya kiransa ɗan jahamiya, domin ƙadariyar shi wannan aljahami shine wanda ya ruwaito ta yi ta bayanin ta, har kuma 'yan mu'tazila suka karɓe ta suka ɗora ta. Ala kulli hali, abin da muke so a ce a fahimta a nan wajen shine, shi da ya zo tafsirin wannan ayar sai wani amfani da wata kalma a nan wajen, sai ya ce wai ya kaddara kalma a nan wajen cewa wato ainihin laula an na kau da gani kaɗan, wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allahu, sai ya ce billuɗufihi. To wannan kalma ta billuɗufihi din da yasa, ai kaga abu ne mai sauƙi ko? Amma malamai sai suka gano a'a, so yake ya ce ita wannan shiriyar luɗufi ne na Allah subhanahu wata'ala, shi kuma luɗufi ba dole ne a yi maka shi ba, saboda haka kai da kanka ne ka nemo aikinka ka shiga aljanna kenan. An bayyana ko? Za ga malamai da dama sun masa raddi a nan wannan kalma ta lutufu da ya dan makala a nan wajen, to in suka ce ita ma mu'tazilancin ne, kadariyancin yake talla. Kawai ka yadda, domin kafiri akwai lutufu tare da shi, akwai lutufin Allah tare da kafiri wanda yake sabawa Allah, akwai lutufu a ciki. To wannan saban Allah da yake yi, Allah bai sani ba, ba Allah ne ya halicci wannan abin ba. To shine abin da ake gudu. Da musulmi da kafiri, duk abin da kake aikatawa ka sani Allah ta'ala ya sani, kuma Allah ta'ala yana sani. Da Allah bai so ka aikata ba, ba kai saka aikata ba. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin.
Sannan wallahu khalaqakum wama ta'malun. Wata rana Umar bin Abdulaziz ya samu labarin wani Gilan sunansa, ko Gilanu ko Gailan, su ne suke tallar aƙidar ƙadariya a zamanin Umar bin Abdulaziz. To Umar ashe bai sani ba, wazi ɗaya daga cikin fadawansa shi ma yana da wani aƙidar. So ka sai Umar ya samu labarin sun tara mutane suna ta koya musu wani aƙida. To ka san Umar bin Abdulaziz mutum ne mai ilimin addini kuma mai kishinsa. So karansa sai ɓaci. So ka sai kira wannan bafade wanda ake zargin yana da aƙida ta ƙadariya, ya ce zo mu je wajen wani. Suka je aka shiga cikin gida aka tadda malamin da almajiransa. Yana shigowa sai suka miƙe, ya ce ku zauna. Ya kalle su ya ce kai ne kake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ba shi da iko akan ayyukan da bayi suke yi? Sai wannan bafadan ya leko da bayan Umar bin Abdulaziz, sai ya ce masa, ya gyaɗa masa kai, ya yi haka, ya yi haka. Wato ka ce a'a in ba haka ba yanka ne. Shi ne masa haka, ya yi haka. Sai wannan malami Gailanu sai ce a ai ba muke faɗa ba, ina ai mun daina wani faɗa. Ya ce kana nufin ka ce da ni abin da Iblis ya yi na saɓan Allah na ƙin yi wa Annabi Adamu sujada, Allah ta'ala bai da iko akan wannan abin? Sai ya sake leƙo ya masa haka, ya masa haka. Ka ce a'a in ba haka ba yanka ne. Sai ce a'a ina, ani ma na yarda da ikon Allah, Allah ne ma ya ga dama ma abin ya faru. Sai Umar ya ce to wannan amsar da ka bani yanzu da tambayoyin ne maka, zan rubuta takarda zan aika duka sarakuna da suke ƙarƙashin khalifanci na, kuma daga yau na hana ka karantarwa. Daga nan ne aka samo hukuncin idan malami yana haddasa fitina gwamnati ta hana shi karantarwa. Daga nan ne aka samu. An fahimta ko? Umar bin Abdul Aziz shi ya fara ba da wannan abu. Ce zan rubuta an daina ƙasar, an hana ka karantarwa, sannan kuma ba za ka ƙara yin wannan aƙidar ba. To da yake Allah ta'ala ka san idan Allah ya zartar da abu ba abin da ba zai faru ba. An rubuta takardar, sai na Umar bin Abdul Aziz ya fara rashin lafiya. Takardar bata shiga wajen sarakuna ba sai Allah ya karɓi ransa. Shi kuma wannan sai ya bar garin da yake, sai ya tsallaka ya tafi garin Basra da Kufa, sai ya ci gaba da yaɗa shegantakar tasa. Shi daga abin ya ƙarfi ya ƙarfi har kuma ya zama abin da ya zama. Ala kulli halin muna so musulmi ya sani cewa duk aƙida irin su wata ƙadariyya, wani jabariyya, wani mu'tazila, wani khawarij, wani waye, duk shirme ne kai watsi da su. Kana so ka zama cikakken musulmi, to kalli manyan malaman musulunci me aƙidun su, ka kalli sai Imamu Maliku, sai Imamu Shafi'i, sai Imamu Ahmad bin Hanbali, sai Imamu Abu Hanifa. Wannan aƙidar ita ce musulunci. Saɓanin haka zaka shiga cikin hanyar da ba za ka iya wato ainihin fita ba. Allah ya kiyaye mu da imani. To wannan ɓangare na biyu kenan, abin da ya shafi wato ainihin nahawu da kuma bayanin waccan aƙida. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sake ce ma laqad ja'at rusulu rabbina bil haqqi wa nudu an. A wajen an ɗin nan, nan ma ga nahawu. Allah ta'ala ya ce wa nudu, an kirawo su, an tilkumul jannatu, cewa waccan aljannar da ake magana a kanta uristumuha, an gadar muku da ita ne bima kuntum ta'malun, sakamakon aikin da kuke aikatawa. Tun fara ɗaukar ɓangaren nahawu, ya ce da mu an, ita wannan an ɗin mukhaffafatun, an sauwaƙe mata shaddar da take kanta ne, au ko kuma mufassiratun, mai fassara abin da ya gabata ne na magana, fil mawadi al khamsati, a wurare guda biyar da za su zo. So ka a nan gaba za mu ga an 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 har guda biyar. To kowace daga ciki ko dai mukhaffafa ce min as-saqilati, ko kuma wato ainihin mufassiratun ce lima qablaha min al-jumla. To a nan wajen da Allah za a ga wannan kalmar tana zuwa da yawa a cikin tafsiri na Alkurani mai girma, musamman dai wanda yake ta'ammali da littafi na Tafsirul Jalalaini. To da Allah ina so wannan ɗan gajeren bayani da za mu ya zamanto mabuɗi na fahimtar babin, sai ya zamanto mutum ba sai ya ci gaba da wato damun kansa ba. Amma ina ba da shawara, ina faɗa ina maimaitawa, idan mutum ya san bai fahimci ilimin nahawu ba sosai, to in an zo ana yin tafsiri ka riƙa tsallake shi.
A gane wannan abu, kada ka damu da sai ka yi dan a ce ka iya, domin shi ilimin nahawu kamar lissafi ne. In ka ce ɗaya, biyu, kana cewa huɗu, ƙaramin yaro zai ce ka tsallake uku. Shi haka yake. Sannan kuma shi ne fannin da bai da haƙuri, kamar soja ne, kana masa laifi dukan ka ne kawai, shi baya ɗaga kafa. To shi sa dole mutum ya zamanto yana kaffa kaffa. Sannan kuma fanni ne mai sauƙi, domin duk fannin da yake da ƙa'ida aka ce kaza kaza ne, kaza kaza ne, to an gama da shi. Amma me yasa ake wahalar gane shi? Akwai ɓangaren malami, akwai ɓangaren ɗalibi. Mafi yawancin laifin ɓangaren ɗalibin ne. Ta ina? Ka san a talimi muna karanta baitukan nan, inna tabiba wal innal mu'allima wat tabiba kilahuma la yansahani idahuma lam yukrama, faqna bida'ika in jafauta tabibahu wa qna bi jahlika in jafauta mu'allima. Da yawa almajiran ilimi sun ɗauka su je gaban malami su yi kwanciyar magirbi, yana magana suna na'am na'am na'am, sun ɗauka shine girman malami. Ba haka ba ne. A lokacin da malami ya ɗauko wata matsala yana karantar da kai ita, ka tabbatar da baka ganewa, to ka wa malami jafa'i ne, domin wahalar da kansa yake yi. Wannan ma ɗaliban ilimi su sani. Duk sanda ake karanta littafi, kai ka ɗauko littafin ka zo gaban malami, amma ka san wahalar da malami kake, kai ma ba ganewa kake ba, to me ake yi kenan? So ka ɗauko littafin da zaka iya. So ka babu burga baka gama gane Ajuruma ba ka ce a ɗauko maka Minhatul, a ɗauko maka Alfiyatu bin Malik, ba burga bace. Sai zaman to karatu na yan zamani kenan, ba iya Arba'una Nawawi ba amma ya rungumo Sahihul Bukhari. Ɗalibin ilimi na haƙiƙa baya haka. Karatu ilimi mataki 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 ne. Soko wajibi mutum ya gane wannan abu. Soka yana da sauƙi, amma fa in ka girmama ilimin, ka girmama malamin. In aka zo a yi maka cap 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 yadda za ka gane kai tafiya. Kuma abu na uku, sai da tadbiki dole. Ilimin nahawu sai kana ɗabbaka, in baka ɗabbaka ba za ka taɓa iya gane shi ba, domin dokoki ne, ko doka ce ta kasa aka yi ta, ba a gane tana da kyau ko ba ta da kyau sai an ɗabbaka ta. In ba a ɗabbaka ba za a gane kuskure a gyara ba, ko kuma abin da wato ainihin yayi kama da haka. To a nan wajen babi na an al-mukhaffafa min as-saqila ba za ka fahimce shi ba sai ka gano hukunce-hukunce aƙalla guda biyu da aka baiwa inna wa akhawatuha. Daga can za ka ɗauko karatun. Inna wa akhawatuha an san annawasihu ne, su aikin su guda biyu ne. Na ɗaya, har abada da inna da ƴan uwanta ba ta da alaƙa da jumla fi'iliya. Ka riƙe wannan. Da inna da akhawatuha, inna, anna, ka anna, lakinna, laita, la'alla, ba su da alaƙa da jumla fi'iliya. Duk inda ka gansu su aikin su suna da alaƙa ne da jumla ismiya. Shi yasa kuma da sun zo sun tabda suna da labari wanda mubtada ne asalinsa da habari, sai kawai su mai da na farko sunan su, na biyu labarin su. Ba shi ne ka'idar ba? A riƙe wannan ka'idar guda biyu. Inna wa akhawatuha ba sa yin aiki sai akan jumla ismiya, babu ruwansu da jumla fi'iliya. Ɗaya kenan. Na biyu, inna ba wanda isa ya hana ta aiki sai ɗan sanda guda ɗaya. Akwai ɗan sandan da in ya fito, inna tana ji tana gani ba za ta yi aiki ba, anna ma ba za ta yi ba, ka anna ma ba za ta yi ba, duk gaba ɗayansu ba za su yi aiki ba. Ita ce ma alkafa. Duk sanda ma ta shiga cikin inna, to ta hana inna aiki. In ta shiga cikin anna, ta hana anna aiki. In ta shiga cikin ka anna, ta hana ka anna aiki. Amma harafi guda ɗaya ne wanda shi kuma ya ja daga, ya ce to ko da yake an hana mutane na aiki, amma ni sai na yi. Kuma ya buga da ma a kafa, aka je gaban alkali, alkali ya ce to yanzu dai in ya ce zai yi aiki ba shi ya aiki, amma kake takura masa. Ita ce laita. A cikin inna, anna, ka anna, lakinna, laita, to ita laita ita kaɗai ce wadda ko da ma alkafa ta zo to ba ta hana ta aiki. Amma tare da haka alkali sai da ya nuna laita, ya ce to ke fa laita ki sani, idan ma ta zo da ke da ƴan uwanki fa ba kwa aiki fa. Ta ce na yadda, amma ni abin na ma na aiki. Ce to ki je ki aikin, amma fa ki sani asali ba za ki aiki ba. Shi yasa ake cewa ma alkafa in ta shiga cikin wato laita tana da hukunci guda biyu, jawazul amali da kuma adamul amal. Sai a ce maka wa adamul amali arjahu, domin ƴan uwanta ba sa yi, ita ɗan aiki kaɗan aka bata. An fahimta ko? To bayan wannan Sai harufa guda huɗu na cikin inna wa akhwatuha, su ne waɗanda suke da nuni mai shadda a ƙarshe. Kana da inna, kana da anna, kana da lakinna, kana da ka'anna. To wayannan guda hudun, kowanne daga cikinsu idan akwai shadda akan nunin ƙarshensa, shine almusaqqalu kenan. Idan aka cire wannan shaddar ta ƙarshensa, ya koma almukhaffafu. Inna sai ta koma in, anna za ta koma an, ka'anna za ta koma ka'an, lakinna za ta koma lakin. Wa'annan hudun asalinsu musaqqalun ne, amma yanzu sun koma muhaffafin kenan ko? To ka ɗauko su su huɗu, a nan hukuncin yake. Ita lakinna har abada in ka cire mata wasalin ƙarshe na ƙarfi na shadda, to ba za ta yi aiki ba. A riƙe wannan. In dai lakinna ta koma muhaffafa, la ta'malu abadan, ta koma kawai yar gari, ba za ta taɓa yin aiki ba. Ita kuma inna in ta koma in, tana da hukunci guda biyu: jawazul imali wa jawazul ihmali. Za ta iya yin aiki, za kuma ta iya ƙin yin aiki. Wal ihmalu arjahu, amma fa rashin yin aikin ta shi yafi. Ita inna in ta koma in, za ta iya yin aiki kuma za ta iya ƙin aiki, amma rashin aikin ta shi yafi. Shi yasa a lokacin da za ta yi aiki kana iya cewa in zaidan qa'imun, ya halatta. In zaidan qa'imun ya halatta. Amma a lokacin da kace ba za ta yi aiki ba, to dole sai labari ya karɓi lami. Sai dai kace in zaidun laqa'imun, domin ita wannan in ɗin ɗayan biyu ce: ko dai nafi take yi, korewa take yi, ko kuma ƙarfafawa take yi. Wancan lami na jikin labarin ta shi zai ba da wannan bayani. Sai ka ɗauko an ɗin nan ta ƙarshe. Ita kuma an sai zama to hukuncin ita ya saba wa lakin, kuma ya saba wa in. Ita an idan ka maida ita anna, in ka maida ita mukhaffafa, ita kuma yajibul amalu. Ban san ko an fahimce ni. Ita kuma anna in ka maida ita mukhaffafa, to malamai sun ce dole sai ta yi aiki. Ita kuma dole sai ta yi aiki, saɓanin lakin da aka ce ba za ta yi aiki ba, saɓanin in da aka ce ta yi aiki ko ka ta yi aiki, rashin aiki shi yafi. Amma ita kuma an dole ne ta yi aiki, ya jibu imaluha, dole sai ta yi aiki. Ita kuma ta ji wata dama da ta samu. To amma suka ce aikin nata dole sai an ba da shar'i guda biyu. To shi ne karatun da malam ya gaya mana. Aikin an in ta tashi daga anna ta koma an mukhaffafa, dole ne ta yi aiki, amma da shar'i guda biyu. Shar'i na farko, dole ya zamanto la sunanta lamiri ne na ash'anu, kuma dole a shafe shi. Sunanta zamiru sha'ani ne, kuma dole ka shafe shi. Shi yasa nan malam ya ce maka an, sai ya ce maka me? Sai ya ce maka mukhaffafatun ko? Na kau da gani mukhaffafatun, sai ce ai annahu mukhaffafatun, ai annahu. Saka dole ne ta aiki, kuma dole sunanta zaman to zamiri ne na ashan, kuma dole a shafe shi. Sannan abu na biyu, dole ya zaman to labarin ta kuma jumla ce, ba mufradi ba. Ba dama ka ce misali nan wajen da ba Qur'ani ba ne, sai kuma ka ce wa nudu an qa'imun, ba zai yi ba, domin qa'imun mufradi ne, sai ka kawo jumla cikakkiya. Shi yasa an tilkumul jannatu uristumuha bima kun, jumla ce cikakkiya yi. To wannan abin da ake so a fahimta kenan. In ka gane wannan karatun, ka ga dai cikin sauƙi ko? To in ka je kadarin na da zaka sha fama, amma a dunkule abin shikenan ka fahimce shi. Yawwa, wannan ga masu yin nahau kenan. So da Allah ina fatan in muka sake dawo muka ƙara ganin an muhaffafa, ba za mu ƙara magana akan ta ba. A riƙe, a riƙe, a riƙe, Allah ya sa kuma a riƙe. Ko kuma mufassiratun, ita kuma a gane an tana zuwa ne mataki daban-daban. Tana zuwa an a wacce wanda muka faɗa ɗin can, tana zuwa da ma'anoni iri. A cikin ma'anarta akwai tafsiri. Da kaga an aka ce maka mufassiratun, to cire an ɗin, sa ai. Kana sa ai, za ga jumla ta zama daidai wa daida. Wato ita ai a an idan mufassira ce, ce maka take za ta fassara maka abin da aka faɗa a baya. Idan nan mufassira ce, kace wa nudu, an kirawo su, wani irin kira aka yi musu? An ai tafsiru zalika nida tilkumul janna, shikenan kawai ka gane. An fahimta ko?
To wannan a gurguje kenan wannan aya mai albarka, muna fatan Allah ta'ala ya ba mu fahimta kyakkyawa. To shine bima uristumuha bima kuntum ta'maluna wa nada ashabul jannati.
ونادي أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم أن لعنة الله على الظالمين.
To ko za ka gyara zaman ka ne? Ka san ɗauka ake yi haƙuri, na yi magana a cikin wannan. Yawa. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da mu wa nada ashabul jannati ashaban nar. Tunda yanzu 'yan aljanna sun shiga cikin aljanna da Allah ya gadan musu da ita, to Allah subhanahu wa ta'ala ya ce 'yan aljanna sai suka kirawo 'yan wuta taqariran. Wannan kira sun yi shi da musu tabbatar musu da cewa abin da Allah ya faɗa fa gaskiya ne, wata fikitan kuma dan su sa su kuka. An qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqa, kiran kenan. Kaga an muhaffafatun, in muhaffafatun ce ai annahu kenan, in kuma mufassiratun an ai kenan, fassara kiran kenan ko. Suka ce da su to mu dai ga mu mun samu abin da Ubangijinmu ya mana alkawari min sawabi na lada haqqan tabbas. Allah ya ce in muka bi manzon sallallahu alaihi wasallam za mu shiga aljanna, to ga mu a cikin aljanna alhamdulillah. Fa hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum, shin kuma kun tarar da abin da Ubangijinku ne muku alkawari min al'azabi na azaba haqa tabbas? Yadda muke cin daɗi muke cikin ni'ima, kuma kun samu wannan abu? To ka san rana ce da babu karya. Qalu na'am, suka ce ƙwarai ku ga mu a cikin azaba, Allah ya kiyaye mu. Ita wannan kalma ta na'am malamai sun yi magana a kanta, akwai malaman Qur'ani suka karanta ta da ni'im, ni'im ana karantawa ni'im, amma dai magana mafi rajiha shine wanda mafi yawancin malaman tafsiri suka tafi akan ta shine na'am ake fassarawa. To tunda sun amsa suna cikin azaba, fa'azzana mu'azzinun, sai wani mai shela yayin shela, na da munadin, wani mai shela yayin shela. Nan malamai sun yi saɓani waye munadi din. Wasu suka ce Allah ne subhanahu wata'ala zai yi shela da kansa, wasu kuma suka ce a mala'iku ne za a ba su umarni su yi shela a nan take. Shelar za su ce a bainahum tsakanin su, bainal fariqaini, tsakanin jama'un guda biyu, asma'ahum, wanda zai ji da ɓangaren aljanna kuma ya ji da ɓangaren wuta. An la'anatullahi ala zalimin, cewa la'anar Allah ta tabbata akan azzalimai wanda suka saba manzannin Allah subhanahu wataala. To wannan an zo ƙarshen abu kenan kawai. Dan wuta ya shiga wuta, Allah ta'ala ya tabbatar da dan wuta ne, dan aljanna yana aljanna, Allah ya tabbatar da dan aljanna ne, to kuma ƙarshe sai tsinuwa ta biyo baya. Allah ya kiyaye mu. Allazina
الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون.
Allah subhanahu wa ta'ala zai mana bayanin su wane ne azzalimina alladhina haqqat alaihim la'natullah. Shi da Allah ta'ala ce alladhina su ne mutanen da yasudduna an sabilillah, suke kare annasa mutane ga barin tafarkin Allah ta'ala, dinihi shine addinin sa, wa yabghunaha yatlubuna sabila iwajan, suke neman su karkatar da hanya ta Allah subhanahu wa ta'ala muwajjatan, shine su mayar da ita karkatacciya. Wa hum kafiruna bil akhirati, kuma suna kafircewa lahira. Nan wajen Allah ta'ala ya faɗi sifofi guda biyu wacce kowace tana da hatsari ƙwarai da gaske. Sifa ta farko shine hana mutane shiga addini, yasudduna nasa an sabilillah kenan, hana mutane shiga addinin Allah. Shi wannan yana da hanyoyi da dama. Hana mutane shiga addinin Allah ko ta hanyar amfani da ƙarfi, ko ta hanyar wato amfani da waɗansu abubuwa na ilimi, ko abin da ya kama da haka. Sannan na biyu, wato ainihin yabguna ha'i waja, karkatar da tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai suka yi magana cewa karkatar da tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala mafi yawanci yana faruwa ne ga wanda ya san addinin Allah ɗin, musulmi ne shi ko ba musulmi ba. Yana da kyau a sani cewa kada mu ɗauka waɗanda suke yaƙar addinin musulunci ba san addinin musulunci ba, a'a sun san shi. Wasu a cikinsu ma in za ku zauna ku yi muƙabala da su za ka sha mamaki. Sun fi ka sanin tarihin musulunci, sun fi ka sanin hadisan annabi, sun fi ka sanin alkur'ani, sun fi ka sanin asbabun nuzuli, sun fi ka sanin larabci, sun fi ka sanin kaza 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 kaza.
Amma tunda zuciyar tasu ba su karɓi ba, karanta suka yi dan imani ba, to kuma haka ɗin suke karkatar da mutane. Shi yasa zaka sha mamaki kaga mutum ya zo yana cewa yana dagiya akan wai su ba za su yarda da wani abu ba sai alqur'ani. Misali yan qur'ani yuna ya ce ma wai qur'ani sak, kuma musulmi ne, kuma suna da manya-manyan jagorori a duniyar ƙasar Larabawa, wai su in dai ba qur'ani ba ba su yarda da komai ba, in ka ja hadisi ba sa son hadisi, kuma musulmai ne. Haka na da ilimin su. Amma me ya faru? Waɗanda suka kafa ƙungiyar a asali suka yi tallata, dama sun san irin mutanen da suke zaɓa, kuma haka aka ɓatar da su. Kaga ya buguna ha'i wajen addinin musulunci ne, amma kuma aka karkatar da shi. Ko mutum a sanya masa a ransa cewa wai in dai mutum ba ɗan ƙungiya ta bace to wannan ba musulunci yake ba, ya buguna ha'i wajen. Ko ka ɗauka cewa wai akwai wata fahimta wajja ka gano ta kuma sahabban manzon Allah ba a daidai suke ba, wannan ya buguna ha'i wajen. Ai musulmai ne suke wannan abin, da sunan musulunci ake yi. Ko mutum ya gano cewa wai asalin ma musulunci tun farkon halifancin ma da aka yi an munafunci manzon Allah, ya buguna ha'i wajen. Ai musulmi ne suke irin wannan abubuwa. To shi yasa wanda ya san musulunci shine ya buguna ha'i wajen, ko kafiri ko musulmi. Amma shi kafiri ai kawai hana mutane shiga addini yake, wanda shine kafiran Maka haka suka riƙa yi, ba su fahimci addinin ba, ba su san me yake cikin sa ba, ba su gano ba, sun yi tambaya ba su amsa, sai kawai suke hana mutane shiga addinin musulunci ta hanyar yin amfani da ƙarfi ko dukiya ko duka ko abin da ya kama da haka. To duk biyun da ya kowanne haramun ne, wajibi ne musulmi ya faɗaka, kada ya yadda ya taimaka ko kuma ya faɗa cikin irin waɗannan abubuwa masu muni ƙwarai da gaske. To shine wahum bil akhirati kafiruna, kuma dama waɗannan mutane ba su yi imani da lahira ba. Wa bainahuma
وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادى أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون.
To daga wannan ayan ne sura ta samo sunanta na suratu al-Araf, wanda al-Araf za mu ji fassarar da malamai suka yi mata. Allah ta'ala ya ce da mu wa bainahuma hijabun, tsakanin mutanen aljanna da mutanen wuta akwai wani shamaki. Ashabul jannati wan nari, akwai wani shamaki tsakaninsu, hijabun hajizun, akwai wani shamaki tsakani. Kila wasu malamai suka ce wannan shamakin huwa surul araf, shine katanga ta al'araf din. Doguwar katanga ce aka yi ta mai tsawo tsakanin wuta da aljanna, hijabi kenan. Amma a yadda aka yi tsarin, ɗan wuta ba zai hango ɗan aljanna ba, amma ɗan aljanna zai hango ɗan wuta. Shine fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim qala tallahi in kutta laturdin, zai leko ya gan shi. Shi ko ɗan wuta, kamar yadda manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam cewa duk mutum a duniya yana da gida a aljanna, yana da gida a wuta. Dukkaninmu nan muna da gidaje a wuta, muna da gidaje a aljanna. Idan muka mutu sai muka shiga aljanna, to shikenan wancan gida na ƴan wuta sai a gadawar ƴan wuta su. Shi kuma ɗan wuta tunda bai zo aljanna ba sai na gaje gidansa. An fahimta ko? Haka zai faru. Ɗan wuta can sai a ce to sai ku yi haɗaka gidan duk an babban ko nan gidajen. Mu kuma nan sai a ce to tunda ba shigo ba gidajen namu ne, haka ka'idar take. Sau ka ɗan wuta yana wuta, ɗan aljanna yana cikin aljanna. To Allah ta'ala ce tsakanin ɗan aljanna da ‘yan wuta akwai wani hijabi shamaki. Mai tafsiri ya ce da mu ana jin wata katanga ce doguwa. Wa alal a'rafi, akan ita katangar kuma huwa surul janna, wato katanga ta aljanna, rijalun, akwai waɗansu mazaje, mazajen da istawat hasanatuhum wa sayyi'atuhum, da kyakkyawan aikin da suka aikata da mummunan aikin da suka aikata, da aka je aka ɗora akan sikeli sai suka yi daidai wa daida. Malam sai ya ce kama fil hadisi, kamar yadda zuwa cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To nan ne fa karatu yake. Ka'ida ta malaman tafsiri, Qur'ani ne yake fassara kansa, sai sunna ta fassara alqur'ani, sai maganganun sahabbai su fassara alqur'ani. Idan Qur'ani ya fassara Qur'ani to ba wanda ya isa ya shiga wannan tsakani, babu, ba wanda ya isa ya shiga tsakanin fassarar Qur'ani da Qur'ani. Wannan Allah ne ya fassara abinsa da kansa, so ka baka saka ce ba haka ba ne.
Idan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fassara Alqur'ani, babu wanda isa ya kawo ta fassara daban ya ce a wannan ta annabin ba ita bace, ga ta mu ga ta mu, ba zai ba. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, inna alaina jam'ahu fa idza qara'nahu fattabi thumma inna alaina bayanahu. Fassarar Qur'ani Allah yake biyo manzon Allah. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zama yayi tafsirin Alqur'ani irin yadda ake yi yanzu ba. An samu ingantattun hadisai da suka fassara ba'azin Qur'ani wanda ake da buƙata a kansa, wani kuma ba lalle manzo Allah ya fassara ba domin lokacin ba a da bukatarsa, amma manzo Allah ya isar da sako ga baki ɗaya. Su kuma sahabbai da suka zauna da manzon Allah sun fahimci manzon Allah, sun fahimci Alqur'ani, dan su aka saukar da Qur'ani, sun san asbabun nuzul. Duk sanda za su fassara Alqur'ani, to fassara su ana gabatar da ita akan fassara duk wanda ya zo bayan sahabban manzon Allah. Tafsirul sahaba muqaddamun ala tafsir ghairihi. In dai sahabi ya fassara aya, to shiru za ka yi. To amma inda ake samun matsala shine a ce hadisi ya fassara aya kuma hadisin da'ifi ne. To wasu malamai suna cewa ba za mu karɓi hadisi da'ifi a wajen fassara aya ba, ba za mu karɓa ba. Idan aka samu hadisi da'ifi ya fassara aya Alqur'ani kuma ba a faɗin nasa yake da'ifancin da ba za a karɓa ba, aka rasa ƴan uwan da za su taimaka masa, to a nan wajen sai a ajiye tafsiri, sai a ajiye hadisi da ifi don gudun matsala. Gudun matsala shine kada ka ce manzon Allah ne fassara kuma ka yarda da shi ko manzon Allah bai fassara din ba, to kaga akwai matsala na wajen. To sai a ce a ajiye na a nemo zancen sahabin manzon Allah. Idan ba a samu zancen sahabin manzon Allah ba, to shine tafsiri na al-lugal arabiyya yake tsallakowa, sai a kalli abin a matsayin larabci, me ya dace da shi sai a yi magana. Shi yasa a matakin farko akwai malaman da suke cewa ashabul a'raf mala'iku ne, ashabul araf mala'iku ne kai tsaye aka ce ba a yadda ba. Me yasa? Allah ya ce rijalun, ko ba rijalun aka ce ba? Tunda an ce rijalun, to zancen ka ce mala'ika ne ko aljanu ne bai taso ba. Rijalun mutane ne, rijalun mutane ne. To idan mutane ne, waɗanne iri ne? Shine Suyuɗi ya kawo mana magana guda ɗaya: mutanen da suka aikata aikin alkhairi, suka aikata aikin sharri, da aka je aka auna sai gashi sharrin da alherin sun yi 50 da 50, abin da bature yake cewa 50-50, an yi daidai wa daida. Sauka alherin su ya hana su shiga wuta, sharrin su ya hana su shiga aljanna. Kaga keke da keke kenan ko? Alheri ya hana shiga wuta, sharri kuma ya hana a shiga aljanna. To wayannan mataki na farko kenan. Wasu malamai suka ce a'a, mutane ne ulama'u fuqaha'u udul, mutane ne malamai masana kuma adalai, amma matsalar ɗaya ce, faragu min amrihim thumma tafragu li umurin nasi. Sun gama harkar su tsaf, sai kuma suka koma gefe suna tsurku. An san tsurku? Sa ido. Eh, sa ido ba. Malami ya karantar a sauransa ya gama tsaf, da yamma kuma sai fito ya zauna ƙofar gidan carbi. Wancan ɗan gidan waye? A to dama dole ma ya lalace wa. Da safa ya karanta fa, kaga faraga min sha'anihi, sannan wasta faraga li umurin nas, ya gama aikin sa tsaf, wai mai ko kuma ya koma ya cigaba da istighfari, sai kuma ya zauna yana sa mutane ido. To wannan aikin alkhairin da yi zai kai shi aljanna, wannan sa idan kuma zai hana shiga aljanna. To kaga malamai ne kenan. An fahimta ko? Domin ulama fuqaha udul aka ce. Malamai ne sosai, ka gama karatun ka tsaf, sai kuma kai majalisa a ƙofar gida kuma ana ta sa ido. Ai wani ma da ya wuce, ai mun ga bai gaida mu ba, ku ƙyale shi, za mu gamu da shi, ai wani abu zai kawo shi nan wajen. Malam ne sai an gaida kai to. Aran ma kenan. An gane wannan ko? Akwai malaman da suka ce wa'annan su ne rijalu da ake nufi da su ne akan araf. Wasu kuma suka ce a'a, shuhada'u ne, a filin daga aka kashe su, sun ɗau takobi sun fita sun yi yaƙin musulunci, sai dai an samu matsala ɗaya, sanda za su tafi yaƙin musuluncin babansu ko babarsu ta ce karkaje, usatun li aba'ihim kenan. Babansu ko babarsu ya ce ba na so ka je jihadin nan. Tunda akwai wani ya zo wajen manzo Allah yana so ya je jihadi kaza da kaza, manzo Allah ce baban kana da rai? Yace baba kana, ya ce ka koma kai jihadi akan su. So kanan ana magana cewa kada mutum ya ɗauka za ka yi wani aikin alkhairi kana saba iyayenka suna fushi da kai kuma ka je lahira Allah ya karɓe ka. Ga wanda ya yi jihadi, wanda ka san dai jihadi daraja ta ƙarshe kenan a musulunci, Kai ko wanka ma wance kai maka, amma za ka tashi ranar alkiyama sai a ganka a tozon larafi. Ana wancan fa shahidi wani ne, eh, sanda zai je yaƙin uwar ta ce baya so, shi kuma ya ce sai yayi. Uban ya ce baya so, shi kuma ya ce sai yayi. To aka ce waɗannan mutanen su ne a sama. Wasu malamai suka ce rijalun ɗin nan su ne ƴaƴan zina. Su ɗan zina bai kowa laifi ba shi akan kansa, ba wanda ya laifi shi ɗan zina, amma ana kyamarsa saboda ba shi da uba na shari'a. Yana da uba amma ba na shari'a ba ne. To rashin uban na shari'a aka ce shi ne zai kawo masa matsala idan an je lahira. To amma nan wajen bari ku ji abin da Imamu Ibn Jarir Tabari ya faɗa bayan duk ya kawo waɗannan maganganun har ma da ƙari. Sai yake cewa wasawabu, magana mafi inganci, min alqawli fi ashabil araf, dangane da maganganu da muka ce su waye ashabul araf ɗin nan, an yi qala kama qala ta'ala fihi, ka faɗi abin da Allah ta'ala ya faɗa a kansu. Me Allah ta'ala ya ce? Hum rijalun, waɗansu mazaje ne, ya arifuna kullum min aljannati min ahlil jannati wa ahlin nari bisimahum. Su suna iya gane ɗan aljanna, suna iya gane ɗan wuta, suna iya gane ɗan aljanna, suna iya gane ɗan wuta. Yace wala khabar an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam yasihu sanaduhu, babu wani hadisi ingantacce daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya inganta da zai maka bayanin suwa wa'annan mutane. Wala annahu muttafaqun ala tawilihi, sannan malaman tafsirin duniya ba su haɗu akan fasara guda ɗaya ba. Ai ko ne yanzu na kawo guda huɗu ko? Yace wala annahu muttafaqun ala ta'wilihi wala ijma'a min al-ummati ala annahum mala'ika. Sannan ba a samu bayani na ijma'in malamai cewa mutanen nan mala'iku ba ne. To haka ne ya za kenan? Ba hadisi ingantacce, malamai sun yi fasara, a cikin malaman har da sahabban manzala da suka fasara, amma duka an ce ruwaya ce da ifiya. To abin da yafi sai kai ihtiyadi. Ihtiyadi shine ka gaya wa mutanen ka su nisanci abubuwan nan da aka lissafa wanda suke janyo mutum ya hauto zan larafi, duk da cewa ƙarshe za su shiga aljanna. Kamar akwai wani hadisi a wanda ya bayanin shigar su aljanna a nan wajen, ga yadda hadisin yake, an rawaito shi daga wajen manzo Allah, daga wajen wani sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa Allah ta'ala idan ya zo ga ashabul arafi za a ba su akan wato ainihin tozan larafi, Allah ya ba su suna kai wutar jahannama tana ƙona jikinsu, sai fatar su ta ƙone, wato kitsan jikinsu ya ƙone, amma Allah ba zai kalle su ba. Suna tozon la'arafi, wuta na balbali tana ƙona su, tana ƙona su, tana ƙona su. Kuma haka in sun hango ƴan aljanna sun san su, in sun ga ƴan wuta sun san su, wuta kuma na ƙona su. Sai Allah ta'ala ya gama hisabi gabaki ɗaya, an gama gabaki ɗaya, sannan sai Allah ta'ala ya juyo ya kalle su da rahamarsa da ni'imarsa, sai ce to ku kuma an gafarta muku, shiga cikin aljanna. To wa yake so ya sha wahala? Ai ba wanda yake so ya sha wahala. To tunda ba wanda yake so ya sha wannan azabar, to duk abin nan da malamai suka faɗa ko kaza ko kaza ko kaza ko kaza, sai ka ihtiyadi, duk sai ka nisance su. In kana malami banda majalisa ta gulma, ana kama gulma kana sa ido, ba ruwanka da wani abu. In kai shahidi ne zaka fita yaƙi na jihadin musulunci, ka nemi izinin iyaye, uwa da uba, a nema. Shi ɗan zina ba yadda zai, tunda ba laifinsa ba ne, ba yadda zai, shi ba laifinsa ba ne. Amma a guji samar da 'ya'ya kuma na zina kenan, domin ba daɗi mutum ya ga ɗansa a wuta, ba daɗi, ba za ka so ba, tunda ɗanka in ƙarami ne ai zai cece ka, to kuma kai sai ka sabauta masa shiga wuta. To sai mutum ya nisanci wannan abu. Saboda duk abubuwan da muka faɗa ɗin nan wanda suke janyo mutum ya hau to zan larabi, sai ka nisance su, kaga ihtiyadi kenan ko. To wannan fassara kenan dangane da suwaye rijalun ɗin nan, kuma su ne suwaye ashabul araf. To shine istawat hasanatuhum wa sayyi'atuhum kama fil hadisi, ya'rifuna kullan min ahli aljannati wan nar bisimahum. Su wayannan in to zan larafi suna gane dan aljanna da sifarsa, suna gane dan wuta da sifarsa. Malamai suka ce shi dan aljanna ana gane shi ne saboda hasken fuskarsa da kuma annashuwar da take tare da shi da kuma nutsuwar da yake ciki. Ko yanzu ne Da wanda yake da 'yan kuɗi a aljihunsa lafiya lau, da wanda bai da ko kwabo kwana uku, da sun tunkaro za ka gane nutsatsi. Ko ba za gane ba? Za a gane nutsatsi ai. Ko tsallaka titi ne kaji mutum sai da ya tsakiyar titi sannan aka yi masa horn ya ƙara gudu, kai ka san akwai matsala. Akwai matsala mana, akwai matsala dole. To a duniya ma fa kenan, balle a je lahira. So ka a lahira su ƴan ashabul arafi mazajen nan Allah ya ba su wannan sirrin, suna gane ɗan aljanna, suna gane ɗan wuta. Ɗan aljanna fuska na haske da kyalkyali da abin da ya kama da haka. Ko kuma wani tafsiri da malamai suka yi cewa in an je ‘yan aljanna, sifofin al'ummar Annabi Muhammadu a lahira ita ce sifar duk wanda zai shiga aljanna, shine gurran muhajjalin. Gurran muhajjalin, fuska tana kyalli, kafa kuma tana kyalli. Saboda an hango mu mun taho, su ‘yan tozon la'arafa sun gane mu ne. Su kuma wayancan fa su ne za ka gan su duɗin a cikin duhu, rai a ɓace, tashin hankali, kuma kowanne mala'ika ya rako shi yana dukansa. Wannan za a gane su. Saka Allah ya ba su wannan sirri, suna gane waye dan aljanna kuma waye wato ainihin dan wuta. Shine wa huwa bayadul wujuhi lil mu'minina wa sawadu halil kafirin. Musulmi fuska tana haske, kafiri kuma fuska za ta yi baki kirin a wannan rana. To shine Allah, shine mala ya ce da mun li ru'yatihim lahum, domin za su riƙa hango su in domin kuma mawdi'uhum alin, inda suke zaune ai kan tudu ne. Yanzu wanda ya hau kan bene ai yana kallon na ƙasa. In ka hau kan goron dutse, duk wanda yake ƙasa ai kana hango shi ko? To tun da shi wannan katanga ta la'arafu doguwa ce, su kuma ga sun makalkale akan ta a zaune, to suna kallon kowa suna ganewa. To nan wajen allura ba fa wanda yake cikin wuta ne wai suke gane shi da siffarsa ba, ko wanda yake aljanna ne suke gane shi da siffarsa ba. Kada mu yi wannan fahimta, domin ai sun san nan wuta ne nan aljanna ne. So ko wanda yake cikin wuta ba ka buƙata sai ka ga alama ai, wanda yake aljanna ba ka buƙata sai ka ga alama. A lokacin da aka koro mutane din ne aka taho, su kuma suna kan katanga. In an taho da mutum 2000 sun taho, to su daga nesa za su gane cewa a da wane da wane da wane da wane yan aljanna ne, amma kaga wane wane ka yan wuta ne daga nesa. Amma wanda aka shigo da shi kurkuku an san mai laifi ne dama. An banza ko suna kan katanga da an taho da mutane za su gane ana wannan hisabi, kamar yadda wancan bayanin ya zo kuma wuta na kona su, amma kuma a haka suna gane dan wuta, suna gane dan aljanna, domin kuwa inda suke zaune can sama ne yana da tsawo. Wa nadau ashabal jannati, a nan lokacin sai yan aljanna sai su shela su kira an salamun alaikum, ce muna gaida ku, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Qala ta'ala, Allah ta'ala sai ya faɗa a daidai wannan lokaci ya ce lam yadkhuluha, amma fa lokacin ba shigo aljanna ba su. ‘Yan aljanna za su yi musu sallama a lokacin da ‘yan tozan alarafi suna kan tozan larafi, ba su shigo cikin aljanna ba a lokacin, domin mun faɗa ba za su shigo ba sai an gama hisabi ga baki ɗaya. Ai ashabul arafil jannata, wato ‘yan tozan larafi ba su shigo cikin aljanna ba. Wa hum yatma'un, amma ba suna ƙauna, suna fata, suna sa rai fi dukhuliha, cewa za su shigo cikin aljanna. Qala al-Hasan, Imamu al-Hasan al-Basri ya faɗi wata magana mai muhimmanci, ya ce lam yatma'hum lam yu'mihum, Allah ta'ala bai sanya musu ƙaunar da fatan da gurin shiga aljanna ba illa li karamatin yuriduha bihim, sai dan Allah yana so ya girmama su. Wato ka ji kana sha'awar ka bi Allah, to Allah ne ya ga dama. Ka ji kana sha'awar ka shiga aljanna, to Allah ne ya ga dama ya girmama ka. Domin ai a zamanin manzo Allah kana da sayyidina Abubakar As-Siddiq, sannan a gefe guda kana da Abu Lahab. Da Abu Lahab da sayyidina Abubakar As-Siddiq, wa ya fi wani sanin manzon Allah? Ku ba da amsa. Saboda me? Dan uwan babansa ne zaka ce. Shi wannan dan uwan babansa ne. Ai baka da kissa ko tarihi tabbatacce da ya nuna maka cewa sayyidina Abubakar annabi tun yana ɗan shekara 3 suke yawo da shi, baka da shi yayi. Amma ka isa ka kore Abu Lahab bai san manzon Allah yana yaro ba? Ai ba za ka kore ba, tunda dan uwan babansa ne. Kaga Abu Lahab ya fi sayyidina Abubakar sanin manzon Allah tun yana dan yaron sai san shi. Amma sai Allah ta'ala bai masa karama ya sa a ransa yana so ya bi manzon Allah ba ko kusa.
Shi ko sai na Abubakar sai Allah ya sanya masa wannan karamar, ya ji a ransa yana so ya bi manzon Allah. Shi yasa ka ji kana son mutumin kirki to baiwa ce daga Allah. In Allah ya ga dama sai ya sanya maka kin mutumin kirki, sai ya sanya maka kin alqur'ani, ya sanya maka kin musulunci, ya sanya maka kin duk abin da ke da alaka da musulunci. Shi yasa waɗannan da Allah ta'ala ya kimsa musu cewa suna guri suna fatan su shiga aljanna, Al-Hasan al-Basri ya ce Allah ya haka ne dan ya girmama su ya mutunta su, domin da ba dan Allah yana son su da hakan ba to ba ma za su suna sha'awar shiga aljanna ba, balle ma su tsammani har ƙarshe tsammanin nasu ya tabbata. Warawal hakimu, Imam al-Hakim ya rawaito an Huzaifa, daga babban sahabi Huzaifa ibn al-Yaman, sahabin nan wanda ake kira da sahibu sirri Rasulillah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine sahabin da manzo Allah ya kirawo shi ya gaya masa sunayen munafikai a cikin jama'ar zamanin manzo Allah. Nan ina son faɗo ta magana, ku riƙe ta. Duk sanda ake magana akan sahabi to ba munafiki a cikin su. Duk munafiki ba sahabi ba ne. Ku riƙe wannan karatun. Duk munafiki a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama la yakunu sahabiyan wa la yakunu min sahaba. A gane wannan. Wani zai ce to ai sun zauna da shi, eh, ka ɗauko ta'arifin sahabi ka faɗa. Cewa aka yi mallakiyar nabiyya sallallahu alaihi wa sallama mu'minan bihi. Shi munafiki na zamanin Annabi ai bai imani da manzon Allah ba. To tunda bai imani da manzon Allah ba, ba a sa a cikin sahabbai. So kan wani ya ce muku to ai kuma ga ma munafikai ana faɗa, in dai mutum munafiki ne a zamanin manzon Allah baya cikin sahabban manzon Allah, baya ciki. A shi munafiki ne, shi ma munafiki bai imani da manzon Allah ba. Amma sahabi mai imani ne wanda ya bi manzon Allah, ya yarda da manzon Allah, ya yarda ya mutu akan manzon Allah. Amma ba a cewa wani munafiki ne kuma yana sahabin manzon Allah, ba zai yi ba. Munafiki daban yake, sahabin Annabi daban yake. An fahimta ko? To wannan shine, sai dai in ya tuba. In ya tuba kuma to ya shigo cikin sahabbai. Amma mutum matuƙar munafiki ne wa mata ala nifaqihi fala yu'addu min sahaba. Wannan shine kaida kawai. Yawwa. To shine a wato ainihin shi Huzaifa bin Yaman manzo Allah ya kirawo shi ya ga masa duka munafikan da suke tare da manzo Allah. Ya ce masa wane munafiki ne, wane munafiki ne, wane munafiki ne, wane munafiki ne. Kuma shi Annabi da ya ga masa bayani bai ce ka je ka gaya mutane ba, so ka sai bar abin a ransa. Amma sahabbai sun samu labarin Annabi ya sanar da Huzaifa munafikai. To su sahabbai wato shi yasa ake cewa in za ka karanta tarihin manzon Allah ka karanta shi bitadabburi wa tafakkur fata'isha fi asrin nabi. In kana so tarihin Annabi maka tasiri to ka karanta shi da tunani da nutsuwa, sai ka ji kana rayuwa a zamanin Annabi. Amma in ka karanta shi da kawai far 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 far, kawai ka karanta ne kana rayuwa a zamaninka. Shi kuma amfanin tarihi ya canza maka rayuwarka. To su sahabban manzon Allah tare da aikin alkhairi da suke yi, tare da gudunmuwa da suke bayarwa, tare da ayoyin Qur'ani sun sauka a kansu ta ba su shaida, amma duk da haka fa saboda sanin Allah ba sa samun nutsuwa cewa ba su aikata laifin da zai bata masa ayyukansu ba. Haka sahabbai suke. Su ba sa nutsuwa cewa anya ko ba mu aikata wani abu wanda mu ba mu gano shi ba, ƙarshe ma mu mun zama holoko ba mu ma sani ba, mu muna nan muna bin manzo Allah, shi ma tuni ma Allah ta'ala ya lalata mana aikin mu. Wannan ne yasa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da Huzaifa aka samu labarin Annabi ya gaya masa sunan munafikai, aka riƙa tururuwa gidansa. Akwai sunana a ciki? Sai ce a ni ban sani ba kuma zan faɗa ba. Ni ba a ba zan faɗa ba. A to ya za ka samu nutsuwa? To har lokacin halifancin Sayyidina Umar, shi Sayyidina Umar sai ya dabara. In zai naɗa mutum gwamna ko limamin masallaci ko wani mukami, sai ya kira Huzaifa ya zaunar da shi. Ya ce a mun zauna mun tattauna an yi shawara, yau dai za mu naɗa wane shine gwamnan ƙasar Masar, ya kake gani? Sai ce a ba matsala kawai, ba komai, ba matsala ba komai. Mai kenan? Baya cikin munafukai. So ka ba a tambaye shi ba amma ya sa hannu kenan ko? So kaga da za a je lahira tsautsayi ya faru kuma ya zama to ya ce to ai na yi shawara da Huzaifa kenan, shi kuma shi ya san mutanen nan, ni ba gaya mun ba. To haka sai na Umar ya riƙe duk wanda ya nada sai Huzaifa ya sani. Shi ba Huzaifa in ya ce ba matsala to amma ya ce kai amma ina ganin da za a canza, sai.
To shikenan, ƙyale, bara ɗauko wani. Ba shikenan ba, an bai da ko? To wannan sahabban manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Ne ɗaukan hoto yana ce mun lokaci yayi, so za mu dakata a nan wajen, za mu dora a karatunmu na gobe insha Allah. Abin da muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladansa gabaki ɗaya, kuskuren da muka, Allah ta'ala ya yafe mana. Masu ɗaukan nauyin wannan karatu, gidan Zamani TV, mu ne musu fatan alkhairi. Allah ta'ala ya ɗaukaka su, ya ba su ladan abin da suke yi mana da ma fiye ma da haka.